Ungo zuciyata, ki je ki adana ta, na san zaki mata gata.
Jama'a masu bin shirye-shiryenmu, muna muku fatan alkhairi. Yau ma za mu ci gaba da magana ne akan sirrin mallakar miji, inda za mu ɗauki wasu abubuwa masu muhimmanci a wurin macen da ke son ta mallaki mijinta cikin sauƙi ba tare da ta kauce hanya ba. Abin farko da za mu yi magana a kai shine sutura. Wace irin sutura ya kamaci irin macen da muke magana a kai? Bari mu soma da yin tsokaci akan wai meye ma aikin sutura. An san dai sutura tana kare tsiraicin wanda ya sata, kuma takan zama kwalliya ga mutum. Bayan haka, sutura takan zama kariya ga yanayi kamar sanyi ko rana mai zafi. To mace ya kamata ta san irin suturar da za ta sa a kowane lokaci. Idan tana gida ne, daga ita sai mijinta, to ta sa suturar da za ta ɗauki hankalin mijinta, ko ta hanyar style mai kyau ko kala mai jan hankali. Kai koma wadda za su fito da surarta da ta san mijinta zai yi sha'awa. Alal misali, da dare bayan an gama hira, ba laifi ta sa matsatsin kaya ko wando da 'yar t-shirt ko boxer ko kuma 'yar doguwar riga mai shara-shara don mai gidanta ne kawai zai ganta. Mata su san cewa a halittar da Allah ya yi musu, idan har namiji ya gansu, hakan yakan yi tasiri wajen tada sha'awarsa. Shi yasa zaki ga matan banza a titi, surarsu suke fitowa da ita don jan hankalin maza. To ke ma ki dinga nuna masa cewa abin da suke nuna masa a waje, to shi ma fa yana da shi a gida cikin sauƙi. Na biyu, ki san cewa namiji yana da kishi, amma ki tabbatar baki sa yayi kishinki a dalilin da ba za ki kawo shakku a zuciyar shi ba. Alal misali, in za ki unguwa, kar ya ga kin yi shiga da ba ta kamala ba. Shiga zaki wacce zaki fito tsaf-tsaf, amma duk wani namijin da ya ganki ya san ke fa kamilar mace ce. Wasu daga shigar da mace ta yi suke ganin bari su latsa su gani ko za ta kula su. Ki guji kaya masu shara-shara ko masu kame jiki a wurin zuwa unguwa. Sannan a zaɓen style na ɗinki, ki yi la'akari da surar da Allah ya yi miki. In baki da jiki, to ki zaɓi kayan da za su ƙara miki kwarjini da ɗinkuna masu alawus. Abu na gaba da za mu yi magana a kai shine batun samarwa mijinki gamsuwa a mu'amalar aure. Da fari dai ki tabbatar cikin shi a cike yake kamun ya shiga turaka, domin da ruwan ciki ake jawo na rijiya. In har da yunwa a jikinsa fa, ba za a samu abin da ake so ba. Bayan haka, a tabbatar yanayin turaka ko ɗaki yana da kyau, an tsaftace shi ko an turare shi. Bayan nan sai a sani cewa akwai matakai da ake ɗauka na tabbatar da yanayi ya tabbata. Ki sani idan za a yi mamakon ruwan sama, iska ce take soma zuwa. A hankali tana ƙarfi kuma hadari na ƙara haɗuwa har ka soma ganin yayyafi ya soma, sannan ka ga tsawa da walƙiya. Daga baya sai ruwan sama ya soma kwararowa. To a harkar kwanciyar aure haka abun shi ma yake. A lokacin da hadari yake haɗowa, dukkanku akwai rawar da ya kamata ku taka. Ba aikin miji ba ne kaɗai, a'a, mace ma sai ta nuna bajintarta, ta tabbatar da cewa hadarin nan ya haɗu sosai har a samu abin da ake so. To wannan ma iliminsa daban ne kuma nemansa ake yi. Da yawa daga cikin matan Hausa ba sa ba da gudunmawar da ake so, saboda haka mazan ba sa samun gamsuwa. Ko da yake su ma maza akwai nasu matsalolin. A taƙaice mata su sani cewa ba za su ci galabar mallakar mijinsu ba har sai ya samu gamsuwa a mu'amalarsu ta wannan fanni. In kina son mijinki ya daina tunanin neman matan waje ko ma ƙarin aure, to ki tabbatar kin ci shi da yaƙi a wannan ɓangaren, ya dinga tunanin da wancan ma nake kaiwa da ƙyar. Kin dai ji shawarata. Da fatan za ku biyo mu a cikin shiri na gaba, domin ku a nan ne zan baje muku, na nuna muku, na tafiyar da ku ta inda za ku dinga yi wa mazajen ku romance, saboda ku riƙe su gamgam. Ni ce taku Hadiza Adojinta.